Assalamu alaikum masu sauraron mu. A koda yaushe muna kawo muku shiri masu zafi da faɗakarwa da nishaɗantarwa. To yau dai shirin da muka tawo muku da shi shine Kowa Ya Bar Gida. Ba shiri bane ba wanda za a rinka saki ko da yaushe. Faɗakarwa ce a taƙaice akan deforestation da afforestation, wato ko sare bishiya da dasa ta. Wanda a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna fuskantar waɗannan ƙalubale na wannan al'amari.
Shi da hukuma kowai shi.
Kai ka ji wani ihu bayan hari.
Kai, kai, idan hukuma tana magana shiru ake ana saurara.
Me kuke faɗa ƙasa ƙasa?
Wato ranka daɗe, duk kewayen ƙauyen nan akwai wanda bai sare bishiyoyin gonarsa an ci tsire da.
Wannan shiri da kuke gani ya ƙunshi manya-manyan jarumai, kusan rabin jaruman gidan Badamasi. Kamar yadda kuke gani, wannan shiri ya kasance mai amfani da faɗakarwa ga masu sauraro da kowa na arewacin Najeriya da wajen Najeriya ma baki ɗaya. Wannan shiri yana faɗakar da mu akan sare-saren bishiyoyinmu da kuma bishiyoyin da suke fitowa a daji ba mu sani ba, wato ko dajin ƙasa, wanda za a gyaggyara su su zamto a zamanance, su amfanar da mu da sauran kowa na al'ummar da muke zama a cikin society mu.
Wannan mece ce?
Gawo ne.
Bishiyar me wannan?
Wannan kanya ce.
To da in ka zo ba za a ganta ba.
Haka ne.
Sai dai tushiyar.
Eh.
Yanzu fa?
Ga ta tsiro.
Ina fatan mai sauraro zai ji daɗin kallon wannan fim. Kada dai ku manta, a koda yaushe idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna
Na gode, ai yanzu na gane. Jama'a, da Allah ku fahimci wannan lamari.
To a nuna ku ciya baka wallahi.